بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ƙara taya mu murna da kuma farin ciki na zagayowar wannan rana ko wannan lokaci na tunawa da Sayyiduna Aliyu Akbar ɗan Imam Hussein alaihi salam, wanda aka haife shi a ranar 11 ga watan Sha'aban a shekara ta 33 bayan hijirar kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aliyu Akbar ya kasance babban ɗa ga al'imam Hussein alaihi salam, kamar yadda wasu malaman tarihi suka ambata, kuma kamar yadda ya zo a cikin Ziyaratu Shuhada cewa shine ɗan Imam Hussein alaihi salam da ya fara yin shahada a filin Karbala a ranar Ashura. Ya kasance sunan shi Ali, kamar yadda Imam Hussein alaihi salam ya saka masa sunan Ali. Kusan ma duk 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam sunansa Ali. Malamai sun ambata sun ce dalilin haka kuwa Imam Hussein ya sa musu Ali da ma shi Aliyu Akbar ɗin, saboda yadda yanayi ya kasance a wancan lokacin, makiya Ahlul alaihi salam, Banu Umayya da sauransu, yadda suke kyamar Imam Ali alaihi salam, suna zagin sa akan mimbarori. To saboda raya ambatan Imam Ali alaihi salam, Imam Hussein ya sa wa ɗansa na farko Ali Akbar suna Ali. Haka ɗansa Ali Zain al-Abidin shi ma Ali sunansa, haka Ali al-Asgar ko Abdullah kamar yadda ake faɗa shi ma Ali sunansa. To duk 'ya'yan Imam Hussein sunansa Ali saboda raya ambatan kakan mahaifinsa Imam Ali alaihi salam da kakansu. To shi ma Ali al-Akbar an haife shi kamar yadda muka faɗa a shekara ta 33 ranar 11 ga watan Sha'aban. Kamar yadda muka sani kuma mahaifiyarsa ita ce wato Laila bintu Abi Murra. Ta kasance mahaifiyar Ali al-Akbar salawatullahi wa salamu alai. Wannan zikira din ko da yaushe a zikirayat da kuma munasabobi musamman na farin ciki ko ainihin istishhadi, wato ainihin manufarsu da kuma hadafi a kansu shine yana da kyau na muraya su tunawa da Ahlul Bait alaihi salam da 'ya'yansu da 'yan uwansu da zuri'arsu. Amma abin da ya fi wannan muhimmanci bayan tunawa da raya waɗannan munasabobi shine zamanto muna ɗaukar darasi, wato ainihin da izina da kuma yin koyi daga rayuwarsu, domin rayuwarsu gabaki ɗayanta abin koyi ce, aikinsu, zantukansu da kuma duk abin da suka yi, hashirinsu ma abin koyi ne. To dole ya zamanto cewa muna ɗaukar ibra a ciki, wato muna ɗaukar darasi kuma muna ɗaukar izina a ciki da duk abin da ya shafi rayuwarsu. Komai ba za mu bari ba, duk da ba za mu iya riskar gabaki ɗaya abin da yake rayuwarsu ba. To amma alal aƙalli a lokaci bayan lokaci mu ainihin zaɓi wani abu, kamar yadda malamai suke cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu ko la yutraku kulluhu. Da abin da ba za a iya riskar shi gaba ɗaya ba, to alal aƙalli ba za a bar shi gabaki ɗayan ba, ko a ban mafi yawancinsa alal aƙalli a tsakura. A cikin waɗannan 'yan mintoci ƙalilan na tunawa da Ali al-Akbar alaihi salam, yana da kyau mu yi waiwaye a cikin rayuwarsa, domin Ali al-Akbar in muka kalle shi ramzi ne, wato abin koyi ne a fuskar ilimi, abin koyi ne a fuskar jarumta, abin koyi ne a fuskar jihadi da komai bangarori da yawa da ya zamanto yana da kyau mu yi koyi da su. To idan ya zamanto cewa abin da nake so in dan tunatar da mu shine abin da ya shafi wato ɓangaren jarumta da kuma sadaukarwa ta Ali al-Akbar alaihi salam. Domin ku Ali al-Akbar, kamar yadda muka sani, ya kasance mai tsananin sadaukarwa, ya kai makura wajen sadaukarwa ga mahaifinsa al-Imam Hussein salawatullahi wa salamuhu alaihi, ya ba da rayuwarsa da duk abin da ya mallaka wajen kare mahaifinsa. A al'ada abin da muka sani cewa ko da yaushe mahaifi shine yake bayar da rayuwarsa, yake karar da lokacinsa, yake wahala wajen ya zamanto cewa ya kiyaye rayuwar 'ya'yansa ko ɗansa. Yakan iya rasa ransa mahaifi wajen ya zamanto ya dai kiyaye rayuwar 'ya'yansa, ya ba su duk abin da suke buƙata, ya yi sadaukarwa. Wato ko da yaushe a al'ada abin da muka fi sani, mahaifi yakan yi sadaukarwa wajen kare rayuwar 'ya'yansa. To amma shi wato Ali Akbar, amma ko in ce gabaki ɗaya an ya zamanto ɗa ko da yaushe zamanto shi ake ganin haka, a samu wani ɗa a ce wannan ɗan shi kuma akasin yadda ka san shi ne mahaifin, wato yana ƙoƙari wajen ba da sadaukarwa da kuma ainihin sadaukar da duk abin da ya mallaka wajen kare mahaifinsa. To wannan a nan ne za mu ce lallai wannan ɗa ya kai, wato ɗa ne wanda yake abin girmamawa, maɗaukaki, wato mai girma da daraja. To shi ma ka Ali Akbar salamullahi alaihi ya kasance wato da mahaifinsa al-Imam Hussein alaihi salam, musamman a ranar Ashura ya kasance.
Kamar yadda tarihi ambata, shine farkon wanda ya fara shahada daga Banu Hashim saboda ƙoƙarin baya da kariya ga mahaifinsa kuma imamin zamanin sa al-Imam Hussein alaihi salam. Ya zamanto shine farkon wanda ya fara shahada daga Banu Hashim lokacin da ake a filin Ashura, bayan an kewaye su na tsawon wannan lokaci. Ya zo wajen mahaifinsa kamar yadda al-Imam Hussein alaihi salam, kamar yadda tarihi ya ambata, ya tambaye shi, ya ce na so ya mai izini ya fita. Har yake tambayarsa, yake ce masa: "Ya abi, alasna alal haq?" Yana tambaye sai yana cewa: "Babana, shin ba mu kasance akan gaskiya ba?" Imam Hussein ya ce masa: "Eh, lalle mun kasance akan gaskiya." Daga ƙarshe yake cewa Imam Hussein alaihi salam: "Idan la nubali waqa alaina al-maut aw waqa alaina waqa'na alaihi", cewa ba za mu damu ba, sawa'un mutuwa ta faɗa mana ko muka faɗa mata. Wato yayi shiri ya fita a wannan lokacin, ya fita ya ba wa mahaifinsa Imam Hussein da danginsa da 'yan uwansa da sahabbansa ga baki ɗaya kariya, har da yaƙi yayi yaƙi yayi yaƙi na jarumta jinin Imam Ali alaihi salam. Kafin, kamar yadda kafin ya fita Imam Hussein alaihi salam ya yabe shi, ya faɗa yake cewa ya kasance wato ashbahun nasi khalqan wa khulqan wa mantiqan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa Ali al-Akbar, inji Imam Hussein, ya fi kowa a cikin mutane kama da kakana manzon Allah a khalqan, a halittarsa yana kama da manzon Allah, wa khulqan, a ɗabi'unsa yana kama da manzon Allah, wa mantiqan, har a zancensa irin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi. Shi yasa ake masa kirari da mai kama da manzon Allah a ɗabi'u da kuma halitta da sifa da zance. To ya fita a lokacin da ya wata dawowa, shi ma wasu malaman tarihi sun ambata kamar irin su Khawarizmi da waninsa, a cewa lokacin da ya dawo, musamman Khawarizmi ya ambata, ya zo yake cewa Imam Hussein salawatullahi wa salamu alaihi yake ci yake kawo masa kukan kishiri ya dame shi, yana samun ya samu ko da makwarwar ruwa ne ko ƙwaya ɗaya kurɓa saboda ya je maganin maƙiya mahaifinsa Imam Hussein alaihi salam. Imam Hussein alaihi salam, saboda kyakkyawa alaƙa da kuma ainihin soyayya da kuma tausasawa da take tsakanin ɗa da uba da kuma tsakaninsa da ɗansa Ali al-Akbar, yake ce masa: "Matsoya ɗana", yake cewa: "Bunayya, da lisanak ala lisani ko fi fami", yake cewa: "Ya ɗan ɗana, ka sanya harshenka a cikin bakina." An ce a lokacin da ya sanya ga baki ɗaya harshen Imam Hussein a bushe yake yadda ka san irin busasshen katako, babu ruwa. To an hana su ruwa, a ba ci ba sha ba abinci ba kuɗi ba gurrance ba gida gaba ba gida baya, tsananin dokar sahara, ga zafi ga kishi. Da ya sa harshensa ya zama harshen Imam Hussein a bushe yake. To wannan yana nuna irin sadaukarwa da kuma irin alaka da kyakkyawa wato ainihin tausasawa da take tsakanin ɗa da mahaifi da kuma Imam Hussein alaihi salam. Haka dai Imam Ali al-Akbar ya koma ya ci gaba da yaƙi irin na mazaje har ya shahada a wannan rana ta ranar Ashura a shekara ta 61 bayan hijira. Wato a taƙaice abin da nake so in ce, Ali al-Akbar wato samfuri ne musamman ga matasa, tunda ya kasance yana matashi a wannan lokacin, yana ganiyar samartaka, bai ce ai ni matashi ba ne yanzu, ba zan je in fara, ba zan je in yi mutu ba ko in yi shahada a gaban mahaifina, ko yanzu nake kan ganiyar shekaru na, mahaifina shi ya girma. A'a, shi ya fara ma fita a danginsa gabaki ɗaya Banu Hashim, ya ba mahaifinsa kariya. Da haka akwai darasi musamman ga gare mu matasa a cikin rayuwa Aliyu Akbar salawatullahi wa salamu alai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacinsa, ya kuma sa mu a cetonsu baki ɗaya tare da mahaifinsa da kakanninsa, manzo Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.